Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake jaddada umarnin da ya baiwa jami'an tsaro na su harbe duk wanda suka kama ɗauke da bindiga ƙirar AK-47. Har wa yau za ku ji cewa tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha ya bayyana sa ransa na cewa zai lashe babban zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a shekara ta 2023. Sannan za ku ji cewa jami'an tsaro sun yi nasarar kuɓutar da wasu daga ɗaliban da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a makarantar koyar da aikin noma ta tarayya da ke Kaduna. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa dakarun ƙasar Libya sun ceto 'yanci rani 120 daga sansanonin azaba. A ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa Koeman ya ce yana da ƙwarin gwiwa Messi ba zai sauya sheka ba. Dokanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Fadar shugaban ƙasa ta fito ta ce shugaba Muhammadu Buhari ya sake jaddada umarninsa na ganin bayan manyan masu laifi waɗanda suka addabi Najeriya. A ranar Alhamis 11 ga watan Maris shekara ta 2021, shugaban ƙasar ya ƙara tabbatar da cewa jami'an tsaro su harbe duk wani wanda aka samu ɗauke da bindiga ƙirar AK-47. Mr. Femi Adesina ya rawaito shugaban ƙasar yana mai hakikancewa akan matakin da ya ɗauka akan miyagun da suke riƙe makamai ba tare da mallakar izini ba. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi wannan magana ne sa'ilin da ya yi wani zama da majalisar sarakunan gargajiya a fadar shugaban ƙasa na Aso Rock Villa a birnin tarayya Abuja. Hadimin shugaban ƙasa Mr. Femi Adesina ya fitar da jawabi da taken cewa za mu dira kan masu laifi da kyau, shugaba Buhari ya faɗa wa sarakunan gargajiya. Shugaban ƙasar yana magana ne a kan miyagun 'yan bindiga da 'yan ta'adda da suke yawo ɗauke da bindigar nan ta AK-47 a faɗin jihohin Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Owelle Okorocha ya bayyana sa ransa na cewa zai lashe babban zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a shekara ta 2023. Sanata Rochas Okorocha mai wakiltar yammacin jihar Imo a majalisar dattawa ya yi wannan bayani ne a ranar Alhamis wato 11 ga watan Maris shekara ta 2021. A ruwaito cewa Rochas Okorocha ya yarda cewa ƙasar nan ta shiga wani mawuyacin hali a sakamakon matsalar rashin tsaro da ake fama da shi, kuma ya yi wannan bayani ne a lokacin da ya karɓi wata tawagar ƙungiyar matasa ta Anayo Rochas Okorocha wato Fowaro 2023 da ke goyon bayansa. Jagoran na jam'iyyar APC ya ce a duk neman takarar da yake yi yana shan ƙasa ne tun a wajen zaɓen fitar da gwani, a inda ya ce a shekara ta 2023 ne zai samu kaiwa gaci. Jami'an tsaro sun ceto ɗalibai kimanin 180 a cikin waɗanda aka sace a kwalejin koyar da aikin noma da gandun daji da ke Afaka, unguwar Mando ta jihar Kaduna. Kwamishinan tsaro na jihar Samuel Aruwan ya bayyana hakan inda ya ce ana ƙoƙarin ceto sauran. Mr. Aruwan ya bayyana yadda 'yan bindiga suka kutsa cikin makarantar cikin dare suka yi awon gaba da ɗaliban. Ya ce an ceto ɗalibai 180, har yanzu kuma akwai waɗanda ake nema sakamakon harin da aka kai makarantar. Yana mai cewa jami'an sojojin Najeriya da safiyar Juma'a wato 12 ga watan Maris shekara ta 2021 sun ceto mutum 180, yawancinsu ɗalibai. 'Yan bindigan sun kai hari makarantar ne da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar Alhamis, kuma suka kwashe ɗalibai da ma'aikata a inda suka fasa katangan da ke zagaye da makarantar inda suka kai harinsu na farko. Ya Ce bayan kai harin, ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta samu labari kuma ta sanar da runduna ta ɗaya ta barikin horon mayaƙan sama, a inda ba tare da ɓata lokaci ba sojin suka shiga makarantar kuma suka buɗe wuta. Satar ɗaliban a Kaduna na zuwa ne ƙasa da kwanaki 3 bayan wallafa rahoton da gwamnatin jihar ta yi da ke cewa mutane akalla 937 'yan bindiga suka kashe tare da sace wasu 1,972 cikin jihar kaɗai a shekara ta 2020. Rahoton ya ƙara da cewar 'yan bindigar sun kuma sace shanu akalla 7,100 a dai shekarar ta 2020. Kaiwa makarantu farmaki da 'yan bindiga ke yi a sassan arewa maso yammacin Najeriya ya yi kamari daga ƙarshen shekarar bara ta 2020 zuwa yanzu, lamarin da ya tilasta rufe makarantun da dama a jihohin Zamfara, Neja, Katsina da kuma wasu sassan jihar Kano saboda matsalar ta tsaro. Matukar ana so a ga ƙarshen matsalolin da al'umma ke fama da su, kama daga tsaro da ma tattalin arziki, to dole ne a riƙe addu'o'i sannan kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarar matsalolin ta hanyoyin da suka dace. Wannan dai wani ɓangare ne na tattaunawar da tashar Unity Radio da TV ta yi da wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a birnin Jos, wato Alhaji Auwal Almansur. Auwal Almansur ya ce maganar a yi sulhu da ɓata gari masu satar mutane domin kuɗin fansa ba hanya ba ce da za ta ɓulle game da magance matsalar tsaro. Har wa yau, dangane da batun sauya tunanin ire-iren waɗannan 'yan ta'addan, ga abin da Almansur ya ce.
Su al'umma akwai haƙƙin al'umma akan al'ummar. Manufa shine duk mutumin da yake cikin al'umma idan ya ga abin da bai dace ba zai zama fitina, ya kamata wanda zai iya kawarwa da hannunsa ya kawar, wanda zai kira masu ikon kawarwa su kawar, wanda zai hana kansa ya hana wanda yake ƙarƙashinsa to ya hana kada ya yi shiru. Wannan kenan, wannan ya yi ƙaranci. Mutane ‘ya'yayensu ma sukan yi laifuffuka da zai zama fitina al'umma don soyayya da ‘ya'ya da ba a hangen me zai je ya dawo, sai a rufe ko kuma a ce ‘ya'yanmu ne don Allah a yi haƙuri su ci gaba. So sai al'umma ta sa himma don hana fitina a tsakaninta, ko ta shafi mutum ko bata shafe shi ba, ya sanar da gunda hukuma ne za su yi wanda zai faɗa yi.
Daga ƙarshe ya ce adalci daga ɓangaren shugabanni zai taimaka gaya wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro.
Ƙarshe fata na wannan ƙasa ta Allah ce, idan aka mayar masa da kayansa, waɗanda Allah ya ba wa amana suka riƙe amana, suka yi adalci, suka yi adalci, suka yi adalci. Ina maimaita adalci domin shi ne tushen da yake hana ƙulli a zuciya, yake hana ƙyashi da ƙeta da mugunta. Idan suka yi adalci kuma aka yi wa wanda ya kamata a masa hukunci, hukunci aka masa, wanda aka bashi haƙƙinsa aka bashi, Allah zai taimake mu, Allah zai ji tausayin mu, Allah zai yaye mana.
Wakilin tashar Unity Radio da TV ya rawaito mana cewa matsalar tsaro na ɗaya daga cikin manyan ƙalubale da Najeriya ke fama da su, wanda masana ke nuni da cewa sai an samu ingantaccen tsaro kafin a samu ci gaba mai ɗorewa. Ƙasar Amurka ta bayyana shirinta na taimakawa Najeriya ta kawo ƙarshen yawan sace-sacen yara 'yan makaranta da ake yi a sassan arewacin ƙasar nan. Michael Gonzales, mataimakin sakatare a ofishin Amurka na harkokin Afirka, ya ce Amurka a shirye take tsaf ta taimaka wajen kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro idan Najeriya ta nemi taimakonta. Ya yi wannan magana ne a ranar Alhamis a yayin ganawa da manema labarai da ofishin suka shirya. A shekarar 2021 an sha samun ƙararrakin sace yara 'yan makaranta da yawa a arewacin Najeriya yayin hare-haren 'yan bindiga. A baya an yi garkuwa da yara sama da 1,000 daga makarantunsu a irin waɗannan hare-hare a cikin shekaru 7 da suka gabata. A jawabin da ya gabatar kan ƙoƙarin da Amurka ke yi na yaƙi da ta'addanci a Afirka, Gonzales ya ce Amurka ta ƙyamaci salon satar mutane da yawa wanda ya ce barazanar tsaro ce ta cikin gida.
Jami'in na ƙasar Amurka har wa yau ya ƙara da cewa Amurka ta ƙarfafa gwiwa saboda shawarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yanke na sauya shugabannin hafsoshin tsaro a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin magance matsalar tsaron ƙasar. 'Yan bindiga sun kai hare-hare a ƙananan hukumomin Igabi, Giwa da Cikun na jihar Kaduna, inda suka halaka mutane bakwai suka raunata wasu da dama. Kwamishinan harkokin cikin gida da tsaro na jihar, wato Mr. Samuel Aruwan, ya sanar da hakan a ranar Alhamis cikin wata sanarwa da ya fitar, a inda 'yan bindigan suka afka ƙauyen Gambi a ƙaramar hukumar Igabi suna harbe-harbe a wani abu da ya yi kama da satar shanu, wanda ya yi sanadiyar kashe mutane huɗu. Sannan kwamishinan ya ƙara da cewa yayin harin 'yan bindiga sun ƙone gidaje uku mallakar Muhammad Jibril, Salisu Ya'u da Idris Muhammad. Ya kuma ce sun ƙona wata babbar mota mallakar wani Umaru Sale a garin Kuriga a ƙaramar hukumar Cikun. 'Yan bindigan sun kashe mutane biyu a hanyar Buruku da ta haɗe da ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Mr. Aruwan ya ce gwamnan jihar ta Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi baƙin ciki da faruwar hare-haren, a inda ya yi addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, ya baiwa waɗanda suka samu rauni sauƙi. Sai kuma labarin ƙetare, jami'an tsaron ƙasar Libya sun ceto 'yanci rani 120 daga hannun ƙungiyoyi na masu safarar mutane da suka shafe lokaci mai tsawo suna tsare da su cikin azabtarwa. Rundunar sojin ƙasar ta Libya ta ce mafi akasarin 'yanci ranin da ta ceto daga wani sansanonin gungun masu safarar mutane da ke arewa maso yammacin garin Bani Walid 'yan ƙasar Masar ne. Garin Bani Walid mai nisan kilomita 170 daga kudu maso yammacin birnin Tripoli ya yi ƙaurin suna a ƙasar ta Libya wajen zama cibiyar ƙungiyoyin masu safarar mutane gami da azabtar da su har ma kisan gilla a wasu lokutan, tun bayan barkewar rikici a shekara ta 2011 bayan kashe tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi da masu bore suka yi tare da goyon bayan rundunar sojojin NATO. Ƙasar ta zama cibiyar da masu gudun hijira da 'yanci rani ke bi wajen tsallaka teku domin zuwa nahiyar Turai. Sai kuma labarin wasanni, mai horas da ƙungiyar Barcelona Ronald Koeman ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa kaftin ɗin 'yan wasansa Lionel Messi ba zai sauya sheka ba saboda ficewarsu daga gasar zakarun Turai bayan rashin nasara a hannun ƙungiyar PSG da ci 5-2. Har yanzu dai Messi ya ki sabunta yarjejeniyarsa da ƙungiyar ta Barcelona, abin da yake sake haifar da shakku kan makomarsa a ƙungiyar. A kakar wasan da ta gabata, batun rabuwar Messi da Barcelona ya yi ƙarfi matuƙa, inda aka riƙa alakanta ɗan wasan da komawa Manchester City da wasu manyan ƙungiyoyi a Turai, ciki har da PSG. Sai dai a wannan karon kocinsa Koeman ya sha alwashin yin dukkan ƙoƙari wajen gamsar da Messi kan ci gaba da takawa Barcelona leda. Karo na farko kenan dai da Messi ba zai haska a zagayen kwata final na gasar zakarun Turai ba sakamakon kayan da suka sha a hannun ƙungiyar PSG, yanayin da rabon da Messi ya shiga tun kakar wasa ta 2004 zuwa 2005 lokacin da ƙungiyar Chelsea ta fitar da su daga gasar zakarun ta Turai. Da kuma labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran da muka tattara muku a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari. A yi ƙarshen mako lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.